Fati Slow fa jama'a, Fati Slow, wannan actress da ya kani a Kannywood na ita, Malam Ibrahim ya ce wai zai zo kare ta. Ta yi wani magana, magana da wasu sun ce wai no, ba ta da point. Amma kun san Fati Slow, ita tana maganan ta na Malam Ibrahim wai slow ne fa, kai kuma ka ce ka kare ta, ta je ta bi Nafisa.
A'a, ka gyara sunan, Fati Usman dai su ne sunanta, ba Fati Slow ba dai. Irin ku ne masu kiranta da suna Fati Slow.
A to, Fati Usman, Fati Usman, wato Slow Slow nan da wani lakanin ta ne, wai dole shi an kara lakanin na Slow na ita za ka zo ka kare. Yau ta je ta yi ma Nafisa Ishaq wasu maganganu masu zafi-zafi. Wasu suka ce wai ba ta da hujja da dalili abin da yasa ya kamata ta yi ta wannan maganan nan. Suka ce wai ta take advantage situation nan, tana son ta score wani point da yake tana da shi against matan nan. Let's go mu have a discussion right now on Qibla FM, mu sarrafa kan topic. Awesome. Duk da kuke saurara mu, suna na Fuadu Umar, muna ce muku welcome to Qibla FM. Website na Qibla FM kuma shine www.qiblafm.com. Wanda kuke saurara mu a wannan lokacin ga da kuma Brother Ibrahim kuma muna ce maka welcome to Qibla FM. Fati Slow, kace a Fati Usman Slow. Amma slow na wai yana cikin sunan nan. Ni dai ban sani, Malam Ibrahim, me yasa ake kiranta Slow? Ko dai kominta na da very slow slow ne? Me yasa ake kiranta Fati Slow na?
Broda Fuad, Fati Slow, wato wannan Slow ɗin lakani ne kawai daga cikin sunanta, amma ainihin sunanta shine Fati Usman. Amma wasu suna ce mata, kamar yadda ka faɗan, Slow ɗin sabila da yanayinta ne aka sa mata Slow ɗin.
Tana da
To lakani ne kawai, amma ainihin sunanta Fati Usman ne.
Na gane, shi yasa tana da slow kenan, komai ta slow, shi yasa aka bata wannan sunan da. To kaga wanga maganan gan da ake yin ga, wasu suka ce wai ba son yan slow ciki don magana ne mai zafi, magana ne da yake ana neman some speed. Kana da imani kamar da ta shiga cikin nan tana da wannan speed da za ta shiga cikin wannan lamarin nan, ko dai a ta kama zangon ta kawai ta zauna gefe ta yi kallo?
Ha, tana da dama za ta magana domin ne da shafi kamar na wa'azi, kuma ita ma tana da dama ta shigo ta yi nasiha.
Na'am, gyara sayuwanka. Muna baka kuɗi ka gyara sayuwa, muryanka ya canja kuma ya kuɗi dan wa mu keep shi consistent.
Brother Fuad, ana ji yanzu?
Na, muna jin ka, kace tana da dama ta yi magana.
Tana da dama ta yi magana, ta fito ta yi nasiha, in ta ga abin da za ta gyara a gyara a gyara. Yar uwanta ce ta yi magana nasiha, kuma ita yanzu ta fito ta yi mata
Eh, dan wa unfortunately muryanka ya sake ba kamar da muka so ba. Muna baka haƙuri for the sake of the listeners and the viewers, ka reposition yanda yake originally, mu samu good feed yana fitowa. In ji Brother Ibrahim ya ce wai Fati Slow tana da dama, tana da right ta ba da nata ra'ayi, sannan wancan kuma su ba da nasu ra'ayi. Wannan maganar shi haka nan ne. Fati Slow ta ba da ra'ayi game da maganan da wato Nafisa Ishaq ta yi relating to wani wazin da Sheikh Aminu Daurawa ya yi. Amma Fati Slow slowly shi ta attack wato Nafisa Ishaq. Wasu wai attack ne, wasu kuma wai a wazi ta yi ma Nafisa Ishaq. Bari mu ji kaɗan, sannan mu buɗe wannan open discussion, mu ba da comments da yake ya deserve mu bayar. Kuma wanda kuke sauraron mu, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Roll the clip mu ji wannan maganar nan. Na'am.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Fati Slow kenan ke magana fawo. Eh, da ji ne ta ba slow ba ne sunan nan da aka bata nan, ina shakka su sunan tana da fast, ba slow ba ne. Mu ji magananta.
Baiwar Allah, su dai malamai da kike gani magadan annabawa ne. Malamai magadan annabawa ne. An ce ka ji abin da malam ya faɗa, amma kar ka yi aiki da halin malam. Ka ji abin da malam zai faɗa maka, kar ka yi aiki da aikin malam. Tunda annabi ya yi wafati, ko ba haka ba, an ban mana hadisi, An ban mana Alkur'ani, an ban mana su Kurɗabi, hadisai kala-kala, littattafai kala-kala, duk an ban mana. Idan babu malamai, ki gaya min ta yaya za a yi jahilci ya bar kwakwalwarmu? Ina so ki sani, idan za ki magana kina fitowa social media kina nuna cewa ke baki da tarbiyya, kuma ke kamar baki fito daga gidan mutunci ba.
Subhanallah.
Idan za ki magana wa babban mutum, ki rinka sanin irin maganar da za ki gaya masa, saboda abin da nake so ki gane, babba babba ne fa.
Ba shakka.
Balle magadan annabawa, malamai magadan annabawa. To idan za ki komai, ki komai, amma banda magadan annabawa. Ki yi haƙuri, ni ba faɗa na fito in miki ba, amma halayyarki tana nuna kamar cewa baki da tarbiyya kwata-kwata.
Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, Fati Slow kenan take jefa magana zuwa ga Nafisa Ishaq. Wai ba ta da tarbiyya, a magana ta nuna kamar ba ta fito gidan menene ba, maganganun da ya gashi nan. To wa'in ga maganganun Fati Slow take yi ma Nafisa Ishaq, wasu suka ce wai wato ba ta yi ma Nafisa Ishaq adalci ba. Me ka fahimce cikin maganan da muka ji kaɗan nan na Fati Slow da take yi ma Nafisa Ishaq? On Kibla FM, open discussion. Brother Ibrahim, go ahead.
To, Brother Fuad, da fatan yanzu ana ji na babu matsala?
Ana jin ka da kyau.
To, kamar yadda na faɗa kwanaki shine wannan magana da ita Nafisa Ishaq ta yi a game da shi Malam Daurawa. To, kasan akwai man Daurawa malami ne wanda yana da ɗalibai, yana da mabiya a Najeriya da dukkan duniya gaba ɗaya. To, zai iya yiwuwa ita wannan Fati Slow ko kuma Fati Usman tana daga cikin ɗaliban Daurawa. To, rashin jin daɗin maganganu da wannan Nafisa ta yi akan malaminta, to za ta iya fitowa da kakkausan harshe domin ta mata raddi, ta ɗauka fansa kenan akan abin da ta yi wa malaminta. Domin idan ka duba kalamunta, abin da take faɗa shine su fa malamai magada annabawa ne, haka ne. To ka gani bai kamata ya zama ana musu raini, magana da raini ko magana da cin mutunci ba kenan. Shi yasa ta fito kuma a magananta ta ce ita ba faɗa ta fito ba, ta fito ne ta yi ma Nafisa wato nasiha a game da taɓa Malam Daurawa da ta yi. Ta ce tana Malam Daurawa sosai, na daga cikin malamai da take bibiyar karatuttukansu. To ka gani wannan magana da ita Nafisa ta yi ma shi Malam Aminu Daurawa ta fito ne a wanda ba tsaranta ba, ba da wato the same level guri ɗaya. To ita kuma wannan Fati Slow da Nafisa Ishaq, za mu iya cewa suna level ɗaya, dukan su suna wasan kwaikwayo. To ka gani su ba
Gyara sayuwanka.
Ba.
Na'am. Reposition again.
Ka gani.
Na'am. Muna ji, don Allah ka maintain good position nan, kar mu sake nanata maka, yankuri. Go ahead.
Ok, to shine kaga ita Nafisa ta yi mata wato magana wa malaminta wanda bata ji daɗi ba, shine wannan ita Fati Slow ta fito domin ta yi raddi ko ta ɗauki ta yi martani mai kaushi a game da ita Nafisa Ishaq akan maganganunta. Shine abin da na fahimta da wannan maganan Fati Slow da ta yi akan Nafisa Ishaq.
Ta Fati Slow ita ta ga maka ita malaminta ne, almajira take wurin Malam Aminu Daurawa, ko dai kai cikin maganar ta kasance wannan fahimtanka?
Eh, idan da za ka ji maganan da ta faɗa zuwa ƙarshe a cikin magananta ne ta faɗi cewa shi yana daga cikin malamai da take so. To ka gani wato a alama ya nuna kenan tana bibiyan karatuttukan da shi Malam Aminu Daurawa yake yi. To kaga duk wani wanda zai taɓa shi, wato ba za ta ji daɗin wannan abun ba, za ta iya masa raddi, kuma especially ta ga 'yar uwanta mata ne wanda tana tsaranta.
To yanzu Malam Ibrahim, cikin maganar da muka ji da wato wannan bauyan Allah ta yi, wato Nafisa Ishaq, me ya yi zafi za a tambaya?
Ya kamata Fati Slow ta yi mata irin wanga kalmomi? A ta taba gidan da ta fito, ba musu tarbiyya, ta taba kuma wato ta je personal ta attacking ta, alhali da ita wato Nafisa Ishaq take maganan na ba ta get that personal ba. Wannan wasu suka ce kamar Fati Slow da alama tana da wani cikin wannan Nafisa Ishaq, tana da cikinta ya jima, ta aje fadan da take son ta yi da ita, she ta samu wannan abin da yake ya faru, she ta shiga take wannan maganganun na. Ka yi ra'ayi da wannan mutane?
To, ka san mu za mu yi amfani da zahiri ne, bara mu san ko maybe tana da wannan personal issue da wato ita ba. Abin da ya bayyana mana shine kawai da kuma abin da ta faɗa wa duniya shine ta ce shi Malam Aminu yana daga cikin malaman da take so a cikin malamai da suke wa'azi. To ka gani, duk wani ɗalibi ko kuma mai bin karatun malami, idan an taɓa masa malami, ni a fahimta na shine ba zai iya haƙuri ba, sai dai idan bayi da daman ɗaukan martani a kai. Wani zai ɗauka a hanyar laluma ya yi raddin shi, wato ba tare da ya yi cin mutunci ba, amma wani kuma sabila da jin zafin abin da aka yi wa malamin shi zai iya bi ta kowane hanya domin ya ga cewa ya rama wa malaminsa wannan abin da aka masa na cin mutunci.
To, ta yi zancen wato mahaifin wato Nafisa Ishaq cikin wannan maganar da ta yi. Ta ce kila malamin Daurawa ya girme mahaifinta da sauransu da sauransu. Kaga wannan duka personal wanga ne. Na farko wasu sun ce ta overblow abin nan, ta je too far. Ta gani ita Fati Slonga ko Fati Osman, wannan actress nan, ba ita ne guda-gudan bauya nan da ta yi shiga cikin ta sha ruwan zafi lokacin da wani magana ya taso, Naziru Sarkin Waka ya yi wani bayani game da yadda ake muna nama wasu mata cikin Kannywood, ta fito ta attack Naziru Sarkin Waka. Ita guda-gudan ne ko wani Fati Slow daban ne?
Eh, Broda Fuad, ita Fati Slow din ne, ita ne dai.
Ah, wanda aka ce bayan ta zo ta zage wato Naziru Sarkin Waka, ta ci mishi mutunci according to wasu, bayan ta yi haka wai ya je ya bata kuɗi, babban kuɗi kyauta, she ta karɓi, she ta dawo ta janye zagin da ta mishi da magana mai zafi zafin nan. Ita Fati Slow guda gudan gake ga?
Ita ne, Broda Fuad, wannan Fati Slowing ita ce dai.
Ita ce. To inda haka nan ita Nafisa Ishaq she ta tattara kuɗi kenan ta ta ba Fati Slow, kila gobe ta fito wannan magana mai zafi zafin ga ta zo ta janye kenan. Ko tun da an ce wa Naziru da ta sake mishi wuta ya ba ta kuɗi ne, sai ta zo ta janye. Maybe Nafisa, ke kuma ki tattara naki kuɗi ki je ki bata, ya so ta zo ta janye wannan magana, domin wai mutane wai ya yi zafi, ya yi zafi, maganan ta nan ya yi zafi, ya je too far. Waɗanda suka manta da maganan da wato bauyan Allah nan ta yi, ita mai suna Nafisa Ishaq ta yi magana ne game da wasu kalmomin da aka ji masu zafi da ya gano mata a bakin Sheikh Aminu Daurawa Hafizahullah. Ya yi maganganu masu zafi, kuma maganganun nan kuma akwai wasu da yake suna da very close to bawan Allah ne suka ce wai gaskiya yana dama, ya gan kaman ba kalmomin da yanda ya kamata da ya shirya maganan nan kenan ba, to ya yi nadama. To inda shi yana yi nadama hakan ga, menene na Fati Slow ta bi wanga bauya Allah nan da fada? Domin cikin wannan maganan da ta yi, me ta fada da zai kawo har ta kuma ji a taba iyayenta, ana kawo su in comparison? Wai malami ne magadan annabawa, malamai magadan annabawa ta ce. To muna fata Aminu Daurawa yana ciki, amma akwai malamai kuma da yawa da yake suna na wani yara kan kanana shegantakansu yana da yayi wari. Shi yasa ta wani magana wai ka ji magana malam, ka kai aiki da halin malam. Wannan na gwada muke wannan malamin da kika gan shi da mungun halin nan ba shi cikin magadan annabawan kenan. Ni fahimta na kenan. Brother Ibrahim, muna jinka.
Eh to, Broda Fuad, idan ka duba maganganun duka da suka yi, shi Daurawa da Nafisa da ita kuma Fati Sulo, duk wayannan mata guda biyu sun zo sun nemi gafara a ciki. To amma ita maganan da Fati Sulo ta yi na maganan cewa malamai magada annabawa, ai haka ne. Wannan hadisi ne, malamai magada annabawa.
Wasu
To ka gani, wato muna
wasu malamai magada annabawa, mu ta gyara maganan nan. Wasu malamai magadan annabawa, Fuad Umar ke faɗi.
Wasu malamai magada annabawa ne, haka ne.
Thank you.
Domin ilimin nan yanda kamar yanda take faɗa, ai daga wurin malamai duka muka koyi yanda za mu yi ibada, yanda za mu san Allah da kuma yanda za mu yi ibadanmu. To kaga idan yanda ta fahimta shine idan aka walakanta malamai, kamar an walakanta wanda ya nuna maka addini ne da wanda ya nuna maka Allah. To shine take ƙoƙarin ita ma ta nuna wa ita wannan yarinya Nafisa Ishaq cewa bai dace ta fito tana yi wa malamai wannan kakkausan suka ba, kuma cewa da ta yi hala, ai ta ce hala ma wannan malami ya girmi babanki. To ai menene a ciki? Ba zagi ta yi ba, ta ce hala ya girme shi ne. To ka gani idan ya girme shi, to kamar ta yi wa mahaifinta kenan rashin kunya. To ni abin da na fahimta kenan, ba wai ta zagi ta ba ne ko ta taɓa personal wani life nata.
Malam Ibrahim, na disagree da kai. Wanda kuke sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ina son tunasar da kai fawo. Zamanin Manzala sallallahu alaihi wasallam ya zauna da manyan-manyan mutane cikin sahabban shi waɗanda yake zamanin ga baka ma kwatanci ko ka hada su da wani mutumin zamanin ga. Baka iyawa. Akwai sun kace ba da wato wannan chain of khalifaship, ga Saidina Abubakar, ga Saidina Umar, ga Saidina wato Osman, ga Saidina Ali da sauransu. Suna su yi magana, a samu wasu kuma su disagree da su, su ba su verdict, amma ba zuwa ana musu wannan abin ga. Mu doki Saidina Umar example. Akwai tarihin da ya nuna cewa kaman ya yi magana, ya ba da hutba da yawan wannan magana na wata mata ne ta disagree da shi, ta kawo mishi dalili, shi da kanshi ya yi nadama, ya accept kaman ya yi mistake. Zamanin manzo Allah ka yi wannan abin nan. Ka gani, na manta da ba reference nan a nuna balle karanta, ya kamata muna magana ga kila mu samo shi ya so mu ba da wannan reference.
Eh, Brother Fuad, ya yi magana akan ƙayyaje sadaki ne na mata. Sai wata mata ta tashi ta ce masa aya bai ƙayyade sadakin mata ba, domin mata suna nan daraja daraja ne, kuma ya yadda da ita.
Masha Allah. Very good. Kaga wannan maganan da ya faɗi, ta faɗi she shi ya fita. Ko gaban ma ya fita. Ita kuma ta sani. Amma gashi ta correcting shi, ta gwada kama abin da ya faɗi nan ba aya da zai support wannan magana da shi, babu shi. Sai ya yadda ya janye, ba wanda zo ci mishi mutunci. To ba ya nan ga Nafisa Ishaq, ita kuma abin da ta faɗi nan, abin da malamin Daura ya faɗi da kwatancin da ya yi, akwai kurakurai cikin maganar shi. Ko ni da yake ba malami ba ne kuma ba wani almajiri ba ne, yana ina jin magana na shi na kama kuskure. First kuskuren da ya yi, ya ce wai gaban mace wurin nan wai kashi, fitsari da aihuwa da sauransu. Na farko, mace ba ta kashi gabanta, wurin kashi daban, gabanta daban. Kamar yadda namiji kuma yake fitsari wuri daban, wurin kashin shi daban. Wurin na mana ya kuskure, ka gani ya faɗi wani abin da yake ba factual ba ne. Tun wanda ke sauraron mu Kibla FM ya san wannan. To ni kuwa da na call shi out nan, ya kamata ya je correct kanshi, ya ce a'a, ba haka abin yake ba, ba su kashi gaban su. Yana cikin kurakuran da yake ya kamata a accept kaman malami kai ka yi. Kuma Sheikh Aminu Daurawa hafizahullah shi ya yarda ya kuskure, ka gane ko? Shi bai zo ya mata wani bakar magana ba fa. Bawan Allah na ba shi cikin irin wannan cin mutunci, wani wa ja buga wani, wa halaka da wani, shi ba shi cikin wannan abin nan. Shi yasa an ka lura waɗanda suke hassasa wuta, suke takura ma wannan bawuyan Allah Nafisa Ishakin ga, ba shi yasa su ba. Ka gane inda zaka gane kamar shi bai gan wani big deal cikin magananta ba. Amma waɗanda suke yin nan su ya kamata yanzu ga su yi ma kansu wa'azi. Me ya hana mace ta disagree with wani abin da yake ta ji ba bata evidence ba? Kai Brother Ibrahim, ka muna aya inda aya ya ce kaman mace tana kashi kuma da gabanta kashin ke fitowa. Kawo ayan nan, kawo.
Brother Fuad, kafin na zo kan wannan, kamar maganan da kai na Saidina Umar ya yi jawabi ko huɗuba a masallaci, wata mata ta disagree da shi. To wannan magana ai a buɗe yake, magana ne wanda ya karo da aya kiri-kiri, kuma ta fito ta jawo ayan nan ta gaya masa yadda, tunda an riga da an san ayan Alkur'ani babu wani kuskure a ciki. To abin da nake so gane kenan. Ita wannan Nafisa da ta zo yi ma Malam Daurawa wa'azi, abin da ya sa bara mu yadda cewa gyara direct ta masa ba kuma ya karɓa, shine bata jawo wani nafsosi da suka wato bubbuge maganganun sannan ba. Malam Daurawa ba masumi ba ne, zai iya yin kuskure, na yadda da wannan. Amma da ta jawo mana ayoyi ko hadisai wanda suka kokkore maganganunsa da ya yi, dole za mu yadda da shi. Game da maganan da kai cewa na kashi da sauransu, akwai tuntuɓen harshe. Zai iya yin tuntuɓen harshe. Ka gane, shi ba masumi ba ne, zai iya yin tuntuɓen harshe. Ka gane, in ya yi tuntuɓen harshe, ai ba laifi ba ne, zai zo ya gyara daga baya. Ya ce tana haila, tana fitsari, yaro na a fitowa daga wurin. To wannan duk gaskiya.
Na'am. Gyara sai maka kai magana. Na muna ji.
Yawa, to din yayi kuskure a guda ɗaya, ina ganin da bai kamata a ce an kama shi a guda ɗaya ba, tuntuɓen harshe ne wannan.
To ka gani, nashi dai kace tuntuɓen harshe, amma in mace ta yi ita nata na reni ne, cin mutunci ne ko sai za ta ba ku ba ta pass. Duk maganan da aka ji bakin Nafisa Ishaq, ba inda ta yi zagi karara ta zagi wani, ta gwada kamar wannan abin cin mutunci ne a wurin su mata, suna kallo shi cin mutunci ne, domin an sa wasu suna kazantansu, an sa wasu suna musu wani duban da yake bai kamata ba. Kuma abin da ya faɗi na kuma ba factual ba ne, science ma bai back wannan abin ba, sannan kuma ba aka abin yake ba. Kada a yi wani ana wani dabara dabara. To yanzu kai kana batun wai Nafisa Ishaq ba ta kawo wani nasosi ba, wani aya ko hadisi, menene menene. Kai kuma ka ba mu aya da hadisi wanda ya gwada kamar yanda Malamin Daurawa furucin da ya use maganganun nan haka a aya da hadisi haka daidai ta ce a yi. Kawo.
Brother Fuad, wannan magana babu aya ko hadisi ko ɗaya da zan baka, ai shi ma ba aya ko hadisi ya baka ba, littafi ka saurare
ya karanta. To kaga kai ka ce wata ta kawo aya da hadisi, kai ko baka da shi fa. Ku ƙyale bau ya Allah.
Misali, mu koma lokacin Sayyidina Umar, mu koma lokacin Sayyidina Umar. Lokacin Sayyidina Umar da ya faɗi wannan fatawan, aya ya bayar ko hadisi? Ai ba aya ya bayar ko hadisi ba.
Kai ka kawo batun aya da hadisi.
Cire.
Kai ka kawo batun aya da hadisi.
Aka kawo ayan da ta buge fatawan shi, sai ya karɓa. Ka fahimta abin da nake so ka gane amma ita bata kawo wani abu da ya buge nashi littafi.
kenan. To yanzu ita kuma A'a, aya, akwai wani ayan da ya sauke buge maganan da ta yin nan ko babu?
Maganan da ya yi ko ta yi?
Ita natan da ta yin nan da kuke masa matan nan, ina ayan da ya ce abin da ta yi nan haramun ne ko bai dace kamata ta yi ba?
A shi ne yanzu ai Fati Slow ta gaya maka, ta ce maka malamai al'ulama warasatul anbiya'i. Aya ne wannan ai ta faɗa ai, duk bata jama da larabci ba.
Naji.
Al'ulama warasatul anbiya.
Na ce kaman kai ka kawo ayan da ya gwada kamar abin da ta yin nan ba daidai ba ne.
Eh, shine na gaya maka abin da ta yi ba daidai ba. Mu ai na gaya maka cewa yanayin lafazin da ta fito da ta yi ne a game da kan malami shine bai dace ba, lafazinta shine bai dace ba.
Kira lafazi ɗaya da ta yi ne wanda yake zagi ne kuma addini ya hana, kuma kana da ayar hadisi na ta
Ta ce masa idan mahaifiyansa ta ji wannan abu ba.
ba zai mata daɗi Ba zai mata To wannan mahaifiyan shi ta ji wannan maganan, zai mata daɗi ko ba zai mata daɗi ba?
Ba zai mata daɗi ba. To wannan ai bai kamata a tunaninmu na namu bai kamata ta kwatanta shi da mahaifiyansa ba.
A'a, wannan magana ta faɗin na tsakaninka da Allah, in kana da wani sister ko wato mahaifiyanka, in ta ji wannan kalmomin na, ka ce mai kamar 100% hankalinta kwance ko za ta feel degraded tsakani da Allah?
Eh to ba ka san kamar yanzu yanda wannan ta fito ta nuna rashin jin daɗin ta, ba ita kaɗai ba ne mata, akwai sauran mata da yawa da sun fito suna tare da shi Daurawa, akwai kuma waɗanda ba sa tare da Daurawa.
Kai na
Ka fahimta? Ai ni ba mata ba ne. Yanzu ni ba zan iya justification na ce ga abin da za su yi, su ne za su iya faɗa da
A ni na maka tambaya, na ce kana da sister, Kana da wato mahaifiya, in ta ji wannan kalmomin nan za ta feel 100% at peace ko ta feel kaman an degrading ta, tsakani da Allah?
To, Brother Fuad, shine na gaya maka, nake ce maka, ni ba zan iya finalizing in cewa za su ji daɗi ko ba za su ji daɗi ba, domin ba ni bane su. Amma abin da nake so ka gane shine akwai karatuttuka da ake yi wanda ya shafi
Na maka tambaya, kun ga jama'a. Kun ga Malam Ibrahim, Brother Ibrahim na gudu na mishi tambaya, kun ga yadda yake cire magana. Ya san kaman ansan da zai samu wurin sistan shi da kuma mahaifiyan ya yi kama da irin ɓacin rai da wanga ban ya Allah Nafisa Ishaq ta samu. Ya sani sarai, ya san kalmomi ya musu zafi. To wannan na gwada maka kaman ita kuma Nafisa Ishaq ya mata zafi. Me yasa ya kamata ta kuɗi mata ce wai a bai kamata ya miki zafi ba, kai kuma mace ce, bai kamata ki yi magana game da wannan magana ba? Ah, abba, Brother Ibrahim, habba.
A mu fa ba mun ce ba za ta yi magana ba. Tana da dama ta yi magana, tana da dama ta yi gyara, domin tun zamanin sahabbai, lokacin Khalifa Sayyidina Umar, an samu mata ta masa gyara. Mun yadda da wannan, amma hanyar da ta bayar ta yi gyara da kuma hujjan da ta bayar hujja ne mai ƙarfi wanda kowa ya yadda da wannan hujja nata. To ita kuma wannan ai ta zo ta nemi afuwa daga baya.
Duba.
Wannan da ta faɗi magana ta nemi afuwa ko ba ta nemi afuwa?
Gyara sayuwa Nafisa a wato Ishakin nan, wato tana da brave, tana da strong, kuma magana da ta yi ba ta yi reni ba. Wani ya ce wai, in ji wani yau, wai Nafisa ta je ta ba da hankuri, ta ce wai ta yi laifi, ta ba da haƙuri. Dan wa in kana nan daga wani wurin da yake an fi ka yawa, an fi ka ƙarfi, in ka yi magana tsakanin kai da Allah ka yi maganan nan, sai aka masa maka, aka bar ka janye magana, kana wai kana ba da haƙuri. Ire-iren su mu independent minded people, wannan hakurin na mun san kaman ba da son ka kake yi ba, an masa maka ne. Amma inside this woman ta san kaman ta yi niyan kirki ta yi magana da shi, amma ta kure mata ne. Shi yasa ka ku doke wannan a masa maka, ka zo ka yi video kana ba da hankuri, sunan ka kaza. Abba, kai kuma ya kamata ka sani, ya kamata ka sani, Brother Ibrahim, hankurin nan.
A'a, shi fa shi a'a, Brother Fuad, baka da hujjan cewa an matsa mata ne, domin yanzu na tambaye ka ka kawo hujja guda ɗaya na cewa an matsa mata ne ko an takura ta ta bada haƙuri, baka da hujja.
Kai Brother Ibrahim
Ita dai ta fahimci cewa ta yi kuskure. Abin da ta yi shine ta ce bari ta zo ta bada haƙuri akan abin da ta yi na kuskure, kuma ba zai sake faruwa ba. Abin da ta faɗa wa duniya kenan.
Brother Ibrahim, Brother Ibrahim, kai ka sani cewa arewa ana yi masa ma mutum ka ce ka je ka yi wani recording, ka yi kaza, ka ce ka yi nadama, ka yi kuskure. Wannan maganan ga an sha yi a masa ma mutane su yi wannan abin da sakarin jiyan ga sunan bawa Allah ga malamin da suka kulle shi kurkuku, Sheikh Abdul Jabbar. Aka masa mishi ya zo ya ce wai ya yi kuskure, ya yi nadama, domin dai su doki su yada su ce kaman magana da suke yin nan gaskiya ne. Wannan magana an sha yi ana masa ma mutane su ba da haƙuri a kan su ba da niyan batanci suka yi magana ba. Bawin Allah Nafisa Ishaq ba da niyan batanci cima Sheikh wato Aminu Daurawa mutunci ta sa ta yi magana ba. Amma kaga yanda Fati Slow ta zo, ita slow na tana nan ne, ka gani wani mu doke shi kaman kunkuru, ka gan shi slow ne, ta zo slow ne, ta tana strike, tana zuzuba ma wato ban Allah nan. Amma believe me, believe me, ba a kurin da take bayar wannan, ni dai I don't buy it. Na san masa mata ne.
A Brother Fuad, ai idan ka duba kwanaki bana tare da Fati Slow game da abun da ta yi, amma wannan karo da ke ta yi abin da ya dace, abin da aka yi wa malamai magada annabawa, ta ga cewa za a ci mutuncin malamai.
Gyara sayuwanka, gyara sayuwanka. Ka ce ta gan ta ci mutuncin wa?
Na ce Brother Fuad, ai kaga yanzu ita Fati Slow ta fito ta yi abin da ya dace.
Dan wa ya gyara sayuwa, ma duba technicians a duba mishi networking nan, ya gyara sayuwan shi da kyau, ya yi magana. Saura muna kamar wani about 5 minutes or so mu gama wannan tattaunawan ga dan wannan hujjojin shi bai da ƙarfi. An aka ce ya kira kalma ɗaya da wato Nafisa Ishaq ta yi na zagi, bai ya kira ko da bai faɗi ba. Wai ta ce kaman in mahaifiyan shi in ta ji wannan magana ai ba ta jin daɗi.
Wannan ba zagi ba ne, ba zagi ba ne, kuma gaskiya ne. Mun je mun yi research wannan maganan ga, duk macen da muka bar ta ji wannan kalmar nan tana jin zafi. Tana jin zafi suna nan. Shi yasa abin da ta faɗi nan, inda ta yi wani zagi ne direct, duniya an gani. Amma wannan wai ta ba da haƙuri, a haƙuri na masa mata ne, ba wai domin ta wani laifi ba ne. Kuma Sheikh Aminu Daurawa shi kuma ya yarda kamar ya kuskure. Bawan Allah na bai da girman kai, ya yarda ya kuskure. Kalmomin shi da ya masarta maganan nan, ya faɗi shi yanda zai yi daidai, kar ya zo ya spark irin wanga controversy. Shi kuma ya accept wannan abin nan. To wannan na gwada kaman ashe wato zafin da ta ji nan, shi kuma ya acknowledge kaman maganganun shi na ya cause pain, ya je too far, shi yasa ya janye. In dai haka ne, shi kuma ya ba haƙuri. Shi kuma ya ba da haƙuri.
Brother Fuad, kana ji na?
Muna ji.
Eh, abin da nake so gane, kana ta cewa wa shi Malam Aminu Daurawa ya janye maganansa, baka da hujjan wannan maganan da kake faɗa na cewa ya janye maganansa.
Ya regret bai masalta kalmomin ba. Eh, wani haka ne.
Eh to, ya kamata idan da ya yi regret, ni na gaya maka ba wai masumi ba ne, dai yayin kuskure, amma ita dai Fati ta fito ta nuna, Nafisa ta fito ta nuna mana cewa ta yi kuskure, ta janye kalamanta, amma shi Malami Daurawa ba mu ga wani clip ko ya turo audio na cewa game da maganganunsa ya janye su ba duka. To, ko da ya yi kuskure, na ce maka shi ba masumi ba ne, dai ya yin kuskure a gangame da gangame, amma sai mu auna mu ga cewa da nashi maganganu mafiya alkhairi din da mafiya sharri din wanne suka fi yawa, to sai a yi masa hukunci a bisa wannan. Ya yi kuskure sau ɗaya, sai ya zama kar a ci gaba da yayata kurakuransa. To ni abin da na tsaya kai kenan.
To haka wannan adalci ya kamata ka yi ma wato Nafisa Ishaq. Adalcin da ya kamata kuma ta kenan. Ka gane, bawon Allah da niyan kirki ta yi magana, sai kuka zo kuna doka ko wani lankasa magananta, ya jefa mata maganan da ya ga dama, wato aka sa ta lungu ana pressing ta. Ba ta da right to disagree with ma, ba wani aya, kawo aya da yanda ya ce malam ya yi magana, in ka disagree da shi, kar ka yi magana. Kawo aya. Kawo aya yanzu ga. Ko hadisin manzon Allah. Kawo, ban so wani dogon magana. Kawo ayan da ya ce in malam ya faɗi magana haramu ne ka disagree da malam. Kawo ayan.
Babu aya, haka kuma kai ma Brother Fuad, na ce maka ka kawo min
aya. Na ce ka kawo ayan da ya ce in malam ya yi magana mace baki da dama ki disagree da shi. Kawo ayan nan kawai ko hadisin.
Babu, babu, babu ayan da ta faɗa.
Ku ji, jama'a, jama'a kun ji, wai babu, babu. Bi ma'ana abin da ban ga Allah, Nafisa Ishaq ta yi nan haram, ba haramun ba ne. Addini bai ki ba. Sai ya kasa kawo aya ya gwada kamar abin da ta yi nan bai dace ba. Ya kasa kawo hadisi kuma ya gwada haka nan. Amma gashi ne yana kame kame. Gashi yana kame kame. To, wani kafa ba mu da time, lokaci mai yawa. Amma bari a saka post the number. A post number na ya so wani mutum ɗaya ko biyun da suka ce suna da wani maganan su yi kira yanzu nan zo su fada da sauri-sauri domin za mu kulle phone lines na za mu gama wannan shirin ga. Brother Ibrahim na gama da shi, duniya an ji shi. Kawo ayan da ya gwada kama abin da Nafisa Ishaq ta yi, ko ka kawo hadisin da ya nuna cewa kaman ba daidai ba ne, a haramu. Wai babu wani aya, babu. Son zuciya kenan suke yin nan jama'a. Kun gani? An ce kawo aya da hadisi, wai babu wannan abin nan. Bi ma'ana abin da suke mata ga son zuciya ne. Son rai. Suna yi ne ba su da hujja, ba ta yi laifi ba. Amma an aka fi ka yawan ka zo kana wai ka ba da haƙuri, wannan nan ni na ga mu kaman ba wani abu ne da yake ni na value in aka masa ma mutum domin ya ba da haƙuri dole ba. Aka masa maka ba da haƙuri dole, ni dai ban dokan shi kaman kayi nadama ne, ina dokan shi an masa maka ne, an takure maka ne, ka zo kana wani magana. Amma inda an bar ta ne, ta sa ta demand a kawo mata aya ko hadisi wanda zai zo ya ce abin da ta faɗi nan ba haka nan ba ne. Shi yasa kun ga dan wanga Brother Ibrahim ya zo Qibla FM, Fuad Umar ya jijjiga shi. Mun aje namban nan, saura muna minti, mun kara minti 5. Wanda kake sauraron sunan za ka kai kira, ka zo ka yi magana da sauri-sauri kafin Mu kulle phone lines ɗin nan. Dan wa Brother Ibrahim yau kuma ya sake shigowa gaya. Na mishi magana, na ce mishi na gama shi da Allah kar ya shigo kuma gaya. Amma shekaran jiya jiyan ga na ba shi wannan shawara. Gashi nan ya zo kuma gaya. Brother Ibrahim, shekaran jiyan ga na ce maka ka yaka nan. Gashi kuma
Brother Fuad, ka dinga yin shiru kana ba wa masu sauraro dama, su da su ce na shigo gaya ko ban shigo gaya ba.
A'a, ina tunasar da suna, kila sun yi mantuwa ne. Shi ya kamata tunar da su kamar ka shigo gaya. Wannan ba laifi ba ne.
Ni dai abin da nake so ka gane shine mu zama ana girmama maluma.
A'a, ba wanda ya rena, ba ta rena malami ba. Kuna son ku dibiya mata wannan laifin dole dole, amma ba ta rena wani, ba ta rena Sheikh Amin Daurawa ba. Ba ta rena shi ba. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam, sunana Hassan, ina kira daga Accra, Ghana.
So, Brother Hassan, welcome to Kibla FM. Duniya ana sauraron ka.
To. Mr. Fuad, sannu da ƙoƙari, barka da aiki, Allah ya taimake ka, Allah ya kiyaye ka.
Amin, thank you.
Brother Fuad, mu musulmai mu ji tsoron Allah, mu rinka yi ma juna gaskiya.
Haka nan ne.
Malami ba masumi ba ne, ina kuskure.
Haka ne.
Kuma kuskure in ya faru dole ne a bar mutum ya gane cewa ya yi kuskure.
Haka ne.
Wanga kalma bai kamata ce ya fito bakin malami ba. Wani karatu, wani hikima ke cikin danganin faɗi da wannan cewa mata menene menene?
Kai, kai.
Maganan ma yana da nauyin fadiwa. Bai kamata ma a ce wanga kalma ya fito bakin malami ya yi wanga kalmomi ba.
Haka ne.
Sai san dai wanga baiwar Allah ta fito ta nuna cewa abin ne yin nan ba daidai ba ne. Ko uwansa ya ji bai mata daɗi, wani laifi ke ciki? Kaga al'umman mu suna so su mai da mu kamar mu zama kamar munafikai. Ko mutum ka gan ba daidai ba ne, ka yi shirun ka ta kallo abin nan.
Unbelievable.
Da karara ko annabi ma ya ce da mu, man ra'a minkum munkara falyughayyirhu bi yadihi. Annabi ya ce idan mutum ya gan abin ki, to ya sake wannan abin da hannu san ya iya. Annabi ya ce in bai sake shi da hannun shi, annabi ya ce fa bil lisanihi, ya doki halshin shi ya gyara. Shi yasa baiwar Allah gan ta fito ta ce maganan na malamin ne yi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne mana. Abin da yi fili ne ba daidai ba ne. Mutane mu su ji tsoron Allah, su bari al'umma mu samu 'yancin da musulunci ya ba mu, su bari mu samu.
Brother Ibrahim, kana ji ko?
Su bari a samu wanga 'yanci.
Brother Ibrahim.
Yasa ba mu ci gaba.
Ina ji, Brother Fuad, ina jin ka.
Sai a ce wai me yasa ka faɗi wani, me shi ya girme ka, me
Batun shekaru.
Samu wannan magana. Malami na aiki ne da hujjoji da dalilai. Wani hujja da dalili ya saya kai wanga misali ya nuna ma mata? Kuma shi na ke shi malamin ne wannan magana, kuma mace ta haife shi. Kuma mace yake tare da shi. Ina ma hikima, ina hikima ma wanga magana ya fita bakin malami? Don Allah mu ji tsoron Allah.
Mun gode da kira, thank you so much. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Omar. Next caller, salam, ya suna, daga ina ke kira? Salam.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Fuad.
Na'am, wa ke kira, daga ina ke kira?
Sunana Al'amin Mai Allah, ina kiran ka daga Kwara State, Nigeria.
To, dan wa Mai Allah, duniya na sauraron kan Kibla FM. Yi magana.
Yawa, dama abin da nake so na faɗa dangane da case ɗin Nafisa Ishaq da kuma Sheikh Daurawa shine. Kana ji ko?
Muna ji.
Yawa, ni tsakanin da Allah abin da nake gani akwai rashin adalci da kuma wawanci abin da mutane suke so su aikata a kanta. Saboda an zo an yi ta surutai, an yi ta surutai, an yi ta surutai kan abin da ta yi, ta kuma zo ta ba da haƙuri. Ya kamata a yi mata uzuri. Saboda ai ita ma mutum ce kamar shi Daurawan, abin da ya faɗa akwai kuskure ciki, kuma ta faɗa, in an zo an ce ta ita abin da ta yi bai daidai ba, ta zo ta ba da haƙuri. Ya shi ma ya kamata ya zo ya ba da haƙuri mana. Dan shi ma kan shi abin da ya yi nan malamai da yawa sun tabbatar akwai kure a ciki.
Akwai kuskure. Ba kuskure, kura-kura na da yawa cikin maganan, ba ɗaya ba ba ne.
To, ko ma dai me dai abin da ya shi kanshi akwai kuskure a ciki, ya kamata ya zo ya apologize. Amma sai bai yi ba, ita ta zo ta yi magana, an ce abin da ta yi ta yi kuskure, kuma ta zo ta ba da haƙuri ɗaya, ta ba da haƙuri biyu, ta ba da haƙuri uku. Amma kuma yanzu wai muke ganin wani bidiyo nata ta zo tana bayanin cewa wai jiya 'yan daba sun je gidanta ana bubbuga mata ƙofa, ana ƙoƙari a shiga ciki a ci mutuncinta.
Yanzu ina ma a ce sun samu dama sun je da watakila ma za su yi su kashe ta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga abin da aka yi dai, mutanen mu suna kamar suna so su tallata wa duniya jahilcin su da haukan su da rashin hankalin su. Saboda me? Saboda kawai ta zo ta yi abu, ta yi kuskure, kuma ta bada hakuri, shikenan ana neman rayuwarta. Wannan ai ba adalci bane. Wallahi abin da ake so a yi wa yarinyar nan, tsakani da Allah, zalunci ne, kuma mu dai ba za mu daina faɗa ba, in ma za a ji ko ba za a ji ba, zaluntar ta ake so a yi, kuma duk abin da ya same ta bashi ne kan wanda ya cutar da ita.
Haka ne.
Duk wanda ya cutar da ita ya ɗauki bashi, bashin nan zai saura kan shi har abada.
Gaskiya ne. Mun gode maka da kira. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Next caller, salam, ya suna, daga ina ke kira?
Sunana Mujahid Muhammad, ina kira daga nan Fatakwal.
To, welcome to Qibla FM. Go ahead.
Muna wa Mr. Fuad fatan alkhairi da wannan lokaci.
Muna godiya.
Maganar gaskiya, wannan baiwar Allah, abinda ake ta yi a kanta baya dacewa. Saboda Malam ya faɗa abin da ya faɗa, shi ma ya yi nasa kuskure. Kowa ya ji abin da ya faɗa wanda ba shi ne ya kamata a ce malami kamar sa ya faɗa ba. To ita kuma Malama Nafisa ta zo ta yi abin da ta yi wanda daga baya ta ga bai dace ba, ta zo ta nemi afuwa a karon farko, ta nema a karo na biyu.
Na'am.
To in dai Allah muke yi wa, ya kamata a ce wannan abu ya wuce haka, an yi haƙuri an bar shi haka. To amma mutane da ta ɓangaren shi Malam Daurawa, akwai wani malami ma da har magana ne suna da mai bugu, suna da wanda in kisa ne ma ta kama
Wawanci kawai.
To kaga wannan wawanci ne, kuma wai da sunan malami.
Kai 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 kai.
Kake magana wai in kuna da wanda in duka ne yasa za ku sa a je a duka, in kisa ne ma ta kama aka ce a ɗauko rai za ku je ku ɗauko. To kuma kuna malami, fi sabilillahi, wanne irin addini ne kenan mutane za su kalle mu da shi?
Bai dace ba. To sai sa nike cewa kaman ita Fati Slow da take batun malumma magada annabawa, magada annabawa su ce sun je su aikata buga wani, a je a kashe wani, ai ba su wannan shegantakan nan. Ba su yi.
Na'am malam, ma'an malam Fuad, yaushe magajin annabi zai zo ya irin wannan magana?
Sam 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 sam.
Ba zai yiwu ba, sai dai a yi da hikima da abin da ya kamata.
Wa'annan magadan shakiyai kenan. Ka gane?
Kawai shine sunan su kenan na asali, malam Fuad.
Aha, akwai su biyu, bangarori guda biyu ne. Akwai malumman magadan annabawa, sannan akwai malumman magadan shakiyai.
Yawwa, wannan haka yake, malam Mustafa. Allah Ubangiji.
To kai wani ɓangare kake cikin biyun ga wani ɓangare kake? Kai bi
A Mustafa, malam ne ina ɓangaren magada annabawa. Ina ɓangaren magada annabawa.
Masha Allah. To brother Ibrahim, kai wani ɓangare kake? Kiya zaɓe na shi kama zaɓe da ya.
Eh, ni dai Brother Fuad na gaya maka tun daga farko, kuma abin da nake so mu mutanen mu sani shi dan Allah idan kuskure ya faru da kowane malami a kowane cikin aƙida, mu cire saka aƙidanci. Idan wane ya yi kuskure ba aƙidan mu ba, kawai mu ci gaba da yaya ta laifukan mutum. Haka idan wane ba mu tare da shi ko wane muna tare da shi, in ya yi laifi ya zama bai yi laifi ba. To idan muka cire wannan abin da a samu maslaha. Wani dama na jiran malami ne ya yi ba daidai ba, ba sa tare da shi, ya ci gaba da yaɗa rashin alkhairinsa, ya manta da alkhairorinsa. To mu dinga duba wayannan abubuwan, muna cire aƙidanci da son zuciya a dukkan wani al'amura da damu yi na addini.
Wannan baka faɗi wani abu ba. Don maganar da bau yalan nan ta yi, Nafisa Ishaq, ba ta yi batun cewa Malam Aminu zuku ne ko bai san karatu ba, ba ta faɗi ba, wanda suka kira ba su faɗi ba. Ka kasa kawo aya da hadisi ne kaje ka shiga wannan gona.
A ni na gaya wa mabiya ne, mu mabiya masu sauraron wayannan malami din, wayanda muke comment da wayanda muke shigowa duka dai mu dinga cire aƙidanci. Shi malami ba wai masumi bane, yana zama wato wanda zai iya kuskure. To in yayi kuskuren shi, kada zama mun ɗauki kuskuren shi nan muna condemning ɗin duka alkhairorinsa. Ni abin da nake gaya wa al'umma kenan.
Naji, kuma kaga duba kaga
Sai tambayan da kamun ban baka amsa ba, ka ce ni ina wani ɓangare ne. Ni ina ɓangaren malamai magada annabawa ne.
Ah, ya kuri, ya kuri ba. Hey, to yanzu ga an buɗe ƙofa biyu, su ba za su shiga nan, dole ne wasu su shiga can fa. Dole ne wasu su shiga can nan. Ka gane ko? Aha, sai
Ai ko a lahira ma, Brother Fuad, akwai aljanna akwai wuta.
Aha, sai ta, amma tun nan ganga Kofan nan guda biyu ne. Akwai masu shiga magadan annabawa da magadan shakiyai. Ka gane ko? Suna nan da kuma magadan wato makirai, magadan azzalumai. Ko akwai malumma magadan annabawa, akwai kuma malumma magadan azzalumai. Ka gani, malumma magadan yan sharri, kowa da kofan shi. Sai zaka ku zo ku gama malumman nan duka ku sa su wuri ɗaya, ku zo kuna cewa malami, malami fa magadan annabawa. Hey, my sister Fati Slow, ki slow down. Fati Slow, ki slow down, ki process abin nan, ba dukan su ne magadan annabawan ba.
A'a, ai Fati ta yi slow, ai ta ce maka ita ba faɗa ta zo ba, ta zo nasiha ne, ka mata adalci.
Sister Fati, ina son batunta, amma dai ta ce ba fara ta zai ba, amma kalmomin ta gaskiya akwai dan zafi. Kada kanka ka adalci ka faɗi gaskiya, akwai dan zafi domin ta tafi kwatanci batun mahaifinki ba ku da tarbiyya gidanku da sauransu kaga.
A'a, yanzu kai fa da bakinka ka faɗa fa cewa Nafisa Ishaq ta ce idan mahaifinsa ne ka ce ba zagi ba ne. Yanzu kuma wannan ta kwatanta da mahaifinta ka ce zagi. Wannan wani irin hukunci kake yi ne?
Da point ko kadan. Wannan ta ce wai gidansu ba ba ta tarbiyya ba, mahaifinta ba su ba ta tarbiyya ba. Zagi ne ta zagi Nafisa a wato Ishaq. Nafisa ta ce wai mahaifinka in ta ji aba zai maka daɗi ba. Wannan magana kaka je ba wani abu ne, abu ne daban-daban ne. Na Nafisa in line, very nice and polite. Wazi ta yi na Fati Slow nan ta slow down, akwai wuta cikin maganar ta na kadan. Akwai wuta ciki. Ga kira ta ƙarshe nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Broda Fuadu, barka da warhaka.
Barka ka dai, wa ke kira, daga nake kira?
Suna na Hassan Umar Aljabbari daga Kano, Nigeria.
Malam Hassan, radiyallahu ta'ala anka, duniya na sauraron kan Kibla FM.
A Mr. Fuadu, kai ma radiyallahu ta'ala anka wal muslimina jami'an.
Amin.
Na'am, Mr. Fuadu, a gurguje ina ma kan abun hawa, akwai wani hadisi 3716 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunya mata'u wa khairu mata'u dunya imra'atan saliha. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana bayani akan jin daɗin duniya, ka nemi mace ta gari saliha mumina wacce duk abin da kace mata za ta bi, sami'ina wa da'ana. Da rishi da babu da akwai, wannan mace za ta yi haƙurin zama da kai. To ita ce mace mumina kuma saliha. To sai malam ya zo yana bayanai, wasu bayanai ƙazamai, cewa wai me jin daɗin duniya ba mace ba. To macen nan kai da kake ganin cewa shine jin daɗin duniya, to ga abin da kai kake nema a wajenta ya ƙazanta shi, ya munanta shi. Kai da kuma ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayani akan mace wacce ta kasance mumina kuma ta gari saliha. Da malam ya zo bai yi bayani ba akan fikihun wancan abin da yake magana, ya ware wa mutane shin akwai ta banza akwai ta gari, duka jam'u ya ware. Kuskuren malam na farko kenan. Mustapha Adu.
Muna ji.
Kuskuren
Jara saiwa. Na'am.
Mustapha Adu, ana jina?
Ana jin kan Kibla FM. Yi magana.
Yawwa, kuskuren malam na farko kenan. A wannan maganar da ta yi da ya yi, babu wani fikihu na ilimi wanda al'ummar musulmi, kai ba ma musulmi ba, wanda al'umma gabaki ɗaya na duniya za su amfana a ciki na addini ko kuma na rayuwar duniya a ciki, babu wani fikihu a ciki. Wannan magana ta jahilci ce kawai, yayi maganarsa a bisa son zuciya da raɗin kansa. Saboda haka na ji Broda Ibrahim yana maganar cewa ya kamata a ce malamai magada annabawa something like this. Akwai lokacin da ɗan uwansu malami suke ganin cewa su a fahimta su yayi kuskure, Mustapha Adu.
Na'am.
Su ya kamata su zo a lokacin a zo a zauna ta hikima, kamar yadda Alkur'ani ya ladabtar da mu cewa idan za mu yi kira, mu yi kira, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Sai ya kasance malaman nan suka zo hadda su irin wa'annan Irin wa'annan sun Fati Slow ɗin nan, su wane ne something, har da shi wancan wawan waƙa ake cewa ko waye something, har da irinsu irinsu. Zaka ga ɗaya daga cikin ɗalibansu ma har fitowa suke a mambari na Juma'a suna cewa ai ga mawaƙa nan ma, ai ga 'yan fim nan ma, ai ga suwana nan ma, su ma ba su goyi da bayan da Malam Amirul Wa'izi ne yake abubuwan da yake ba. Suka zo suka cika duniya, suka shahara da duniya da cewa wannan bawan Allah ya zagi Annabi. Amma ita kuma da yau da gobe mai ƙaryata boka, wannan fa wani abu ne fa wanda suke ganin cewa su a karan kansu wai an taɓa mutuncin malam. To wani mutunci ne yake da shi a gaba ga kimar Annabi Muhammad sallallahu Ruɗa mutane suka yi, bazama jahilai suka yi fa a gari fa, bazama wawaye suka yi fa a gari cewa fa wani ya zagi Annabi. Suka yi ta bazama jahilai. Su kuma wannan fa akan mutuncinsa suke magana fa, mutuncinsa, wai an taɓa mutuncinsa. Za su hargitsa duniya, har wani suna ganin cewa wai suna da 'yan daba ko kuma suna da 'yan Boko Haram. Duk inda mutum yake a duniya, idan ya taɓa mutuncin malaminsu ko waye, za su je ko su kashe shi ko su ɗau mataki a kansa. Ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da akwai wanda sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yana cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Annabi bai ce a kamo shi a kashe shi ba. Saboda me, Musa Fa'adu?
Muna ji.
Musa, saboda me? Saboda taushin hali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda jin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma kai wani ya zo ya ce shi bin sunnar Annabi yake, bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, saboda wata ta yi kuskure a faɗan maganganu. Ni a wajena ba kuskure ta yi ba, fitowa ta yi. Duk mace wacce ta san kimar kanta, ta san mutuncin kanta, ba za a zo ba a danganta mata wannan abun da aka danganta mata ba, ta ja baki ta yi shiru, sai dai in munafuka ce. Musa Fa'adu. Sai dai in munafuka ce. Sabili da maganganun da malam ya yi sun yi karo da ayoyin Alkur'ani, sun yi karo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Magana ce wannan.
Na'am. Oh, no, no. Dan wa line shi ya yanke, ya sake kira. Brother Ibrahim, kaga ya gama da kai.
A Broda Fuad, ni fa abin da nake so ku gane a nan fa, shi Malam Aminu Daurawa in ya zama ya yi kuskure, mu taɓa shaksiyansa da kuma ya zama wanda zai masa raddi ne muke inkarin ba masa raddi ba. Amma ba mun ce muku malamai da ba masa raddi ba ne sai masa raddi. Muna tsoron kar a buɗe ƙofa na cin mutuncin malamai, mu abin da muke tsoro.
Eh, amma dai ka bawan Allah ga da ya kira ba cin mutunci cikin maganar shi, ya faɗi gaskiya ne, double standard ya yi magana. Ba wani ɗaya da ya kira ma zo wani cin mutunci. Kai aka ce ka kawo aya ko hadisi ka karyata ko ka ce abin da Nafisa Ishaq ta yi na addini bai ba ta dama ta yi ba, shi ka kasa kawo aya, ka kasa kawo hadisi.
A'a, kai fa Broda Fuad, kai ka rarraba, an ce maka malamai ga annabawa. Sai ka ce akwai mabiya shaƙiyai, akwai mabiya kaza da kaza da sauransu. To amma mu kawai mabiya annabawan muka sani.
A'a.
To ko ba za mu so mu ga wani ya zo ya ci mutunci.
Akwai magadan annabawa, akwai magadan azalumai, akwai magadan shakiyai, akwai magadan yan sharri, masu sharri.
To yanzu mu dai duka rabu da wayancan, mu ɗauka magada annabawa ɗin, mu yi magana akan magada annabawan. Kai da ka so ka ga an ci mutuncin magada annabawa?
A magada annabawa na an muke maganan gayi. Kana cikin na cikin mu muke maganan ga. Mu muna faɗin gaskiya ne. Ka gane ko? Sai sa kwanta da hankalinka. Kaka damu, kaka ci ranka. Magada annabawa na mu muna faɗin gaskiya ne. Ka gane? Ba batu wani dogon larabci ba ne fa. In ka faɗi gaskiya, kana ka gan gaskiya ka sai ka faɗi. Adalci ka yi. Kai kana cikin magada annabawan nan. Ba wai kai tunanin ka she ka je kara karanta wato lugga mai sawo cikin antinka da kunninka sai a ce kamar kai wannan magada, a ba shi ba ne. Magana ne o, amma ba wai larabci ake base wannan abin da shi ba. Ba shi ba ne.
Magadan annabawa, mace ba ta ba da opinion su ce za su aike ta, za su aike yara shakiyai, yaran wato shakiyai su je su buga ta, su hallaka da ita. Wannan duka ba su cikin magadan annabawa. Magadan shakiyai ne, magadan shakiyai ne.
Eh, gaskiya ba na tare da duk wani malami da zai ce a je a yi kisa ko a yi duka. Tun ranar na gaya maka, na ce akwai hukumomi, akwai kotuna da suke yanke hukunci. Duk wani malamin da ya ba da wannan fatawa na cewa a je a daki wani ko a kashe wani, wannan fatawa ba mai kyau ba ne, kuma musulunci ma bai yadda da wannan abun ba. Shine magana na gaskiya.
Bonus caller nan, salam, ya suna, daga nake kira? Bonus call ke ga. Salamu alaikum. To, mun doki wannan kiran nan, networking shi bai da kyau, kuma lokaci mu ya kai, mun so mu ba shi dama wani a couple of minutes ya yi magana, sannan mu kulle phone lines nan. Wato Malam Ibrahim, na yaran kan nan ne yau.
Brother Fuad, bayan da yara, kai kake da yara ai.
Na yaran nan ne, ya alewan nan nake wanda suka zuwa.
Mu muna tsaye akan gaskiya ne, kuma gaskiya muke faɗa, ko ɗacinta muna faɗanta.
Tambaya na yi, na ce na yaran kan nan. Ya shi ne tambaya na yi.
Brother Fuad, ba maganan yara ba ne, shi abu na gaskiya in ya
Wa alaikum salam, wa ke kira daga na? Wa alaikum salam, wa ke kan line?
Mr. Fuad, barka da wuni.
Barka ka dai, ya suna, daga na ke kira?
Sunana Umar Faruk daga Sokoto.
To, dan wa duniya na sauraron kon Kibla FM.
A zahirin gaskiya, maganar da nake so in faɗa akan wannan baiwar Allah da maganar da shi Sheikh Daurawa yayi.
Na'am.
Cikin girmamawa da mutuntawa. Wannan matar ana da son a zalunce ta ne, amma maganar da ta yi yana kan hanya. Ita na farko ita dai mace ce.
Haka ne.
Kuma abin da Daurawa ya faɗa, ya faɗa ne akan matan duniya gaba ɗaya, ba mace ɗaya ya ware ba, ba biyu ba, ba uku ba. Kuma ita tana cikin jinsin mata. Wadda ta ga dama ta hito ta yi magana ya rage nata, wadda bata ga dama ba ya rage nata. Ita dai ta hito ta faɗi a matsayinta na mace. Bai kamata a bayyana su a hakan ba. Daurawa kowa ya sani malami ne, amma ya kamata usulubin maganar da zai yi duk. Ai ba lalle dole ba ne ba sai malami ya bayyana abu za a gane abin da yake nufi. Kuma duk wanda zai saurari, na saurari Daurawa farko har ƙarshe a audio, abin nan bidiyon da ya yi. Na saurare shi farko har ƙarshe, a adalcin da na yi mai, na mai uzuri na ya yi kuskure. Duniya su yadda da Daurawa ya yi kuskure. Ita kuma wannan baiwar Allah da ake magana ko wata jahila ce ko wata 'yar fim ce, a cikin 'yan fim akwai malamai, amma kowa da hanyar da Allah ya bashi hikimar bayyanawa. Akwai wanda bai yi karatu ba, amma ya fi malami hikima na bayani. Akwai kuma wanda shi idan ya ji abu ya shafe shi, ko ba malami ba ne ba, zai iya magana cewa wannan abun da aka faɗa ya shafe shi, kuma gaskiya wannan abun bai kamata a faɗe shi a haka ba. Kuma duk maganganun da baiwar Allah nan ta yi, na saurare ta farko har ƙarshe. Ta zagi Daurawa, ta yi mai misali, ta yi mai kwatance. Yanzu misali, Mr. Fuad, a ce lokacin da Daurawa ya zauna kan mimbari ya yi magana wannan na batsa-batsan nan, a ce maman Daurawa kamar yadda ta ba da misali, misali ta bayar, ba ta kira maman shi da akan, ta yi kwatance ne yadda mutane za su gane.
Exactly, haka ne.
To, exactly, lokacin da Daurawa ya dawo cikin gida, a ce yana tare da maman shi a cikin gida, kuma maman shi live ta kalle shi a bayanin nan da ya yi akan mata, ya maman shi za ta kalle shi, ya zai kalli maman shi? Mutane su riƙa yin adalci. Mutane su riƙa yin, ai maman shi mace ce, shi yasa aka yi misali da ita. Me yasa ba a yi misali da baban Daurawa ba? Ai yana da uba, me yasa ba a yi misali da baban shi ba? Sai aka yi misali da maman shi saboda mace ta haife shi, kuma mace tana da mutuncin da in har za a yi bayani a kanta, akwai hanyoyi da yawa da mata za su yi bayani akan mata. Ba lalle ba ne ba sai ka zo ka nuna mace ta inda take kashi. Ni ba wanda ya taba jin mace tana kashi ta farjinta in ba a wurin Daurawa ba.
Ni ban taba ji ba sai bakin shi.
Ban taba ji. Ni ma sai a bakin shi na ji. Kowa ya sani dai gurin kashi daban da gurin fitsari. An jiya dai, amma ba sai ka faɗi haka ba. Cikin hikima da girmama mata sai ka yi bayani abin da kake so, saƙon da za ka isar wa mutane zai gamsar da mutane. Bisa ga yanzu mata da yawa ransu ya ɓaci. Maimakon ya wa'azi mata su jiya su ji tsoron Allah, ya zo ya taɓa su.
Wata dalilin haka ba za ta ƙara sauraren Daurawa ba. Kuma da ta gan shi za ta ji ba ta ƙaunar shi. Kuma da tana sauraren shi. Kaga ya rage ma kanshi kima a gurin mata, kuma ya rage ma kanshi kima a wurin sauran mutanen da suka fahimci abin da ake nufi da wa'azi. Wa'azi lalle ne idan mutum ya yi wa'azi, malami zai yi taka tsantsan. Idan za ka yi taka tsantsan shine ba wai duk abin da wai kai za ka fassara shi a yanda yake ƙarara haka kai za ka faɗe shi. Akwai abin da ma a hakan to malamai za su ga laifinka, saboda akwai yanda ake saya shi a juya shi yanda mutane za su gane abin da kake nufi. Amma in matsayinka na malami babba, in ka ce komai ya fito a bakinka ka faɗi, kimanka zai zube. Kuma tun kafin Daurawa ya zo duniya ya zama malami, akwai malamai manya-manya waɗanda sun yi rubutu kuma sun yi kasa-kasai ana sauraren su, amma ba a taɓa jin malamin da ya irin waɗannan kalaman sai shi Daurawa. Kuma mutanen da suke magana har yau, Mr. Fuad, kai haƙuri da ni. Mutanen da suke magana ana jujjuye ma malamai magana, ana kakkatse musu, ana tsitsinke musu, to wannan kuma abu ne wanda mutane su yi adalci. Malaman da suke kukan wannan abun yanzu su suka fara yi ma wasu malamai. Su suka fara yi ma wasu malamai. Ba na so in sauka akan maudu'i, amma idan za ka yi misalin abu, to ka yi shi yanda mutane za su fahimta. Da sun yi ta ɗaukan maganganun malamai suna gugutsurewa. Kamar misali zan ma, ai an yi misali da Sheikh Abdul Jabbar, gashi can sun zalunce shi akan duk duniya. Ma yanzu gaskiya Abdul Jabbar ta fito, ya ɗauki Alƙur'ani ya rantse a gaban alƙali.
An yi haka.
Ya ɗauki Alƙur'ani a gaban alƙali ya rantse, ya ce idan ya zagi Annabi ko ya ci mutuncin Annabi ba da niyya ya kare Annabi yake ba, akan maganganun da ya yi, kada Allah ya ba shi dama ya abin da yake so duniya da lahira. A cikin su ya fito yayi wannan?
Ba.
Amma har gobe idan ka kuma sun guce karatun shi ne na awa 3, awa 2,
A wannan duniya kowa san wannan. Kowa sani.
So amma har yanzu ba sun kasa fitowa su faɗi gaskiyar ga abin da suka yi suka ɓoye, amma yau ga nasu ya zo an yi suna kuka. So duniya ya kamata a koma kan adalci. Ba wai lalle ba ne ba don mutum yana malamin ka wai kawai duk abin da ya yi daidai. Kawai mutane su tsaya akan adalci. Mu dai ba malamai ba ne ba, muna bibiyan malamai na kowane ɓangare. Malami in yayi magana za mu yi mai adalci.
Kai Na ce akwai kofan magadan annabawa, akwai na magadan azalumai da magadan shakiye.
Akwai su.
Kai wanne kake? Ina kake? Wani ƙofa zaka shiga?
A'a, ni ina wurin magada annaba.
Masha Allah.
Wayancan magada shakiye, wayannan ka bar musu kayan su, irin su Asadun Izala ko Asadun Nera ko wane ne, wayannan ka bar su da kayan su. Mutane ne ba malamai ba ne ba wayannan.
Ah, sam sam.
Wannan idan kana ulama'un nera, ulama'un nera kati kamar yadda ka kira su, da ulama'un dalawi, ulama'un narkatiya, to wayannan ka bar su da kayan su can. Kowa ya riga ya sani, ko masu bin su yanzu sun riga sun sani. Don duk mutumin da zai zo yana wa'azi akan mimbari ya ce wai zai tura a ɗauko ran wani, sai ka ɗauka shi yake ba mala'ika umarni. To wannan ba malami ba ne ba. Allah ne kawai zai iya turawa a je a ɗauko mai ran wani, ba mutum ba.
Kai, yana rakatiyan nan suna da damuwa da mun gode maka, Brother Ibrahim. Kaga yana rakatiyan nan dai gaskiya sha'anin suna da yau, yana da difficult. Kaga suka fara kulla maka sharri, in za su kukkulla maka, kana kayi magana innocent, a masa a lokacin magananka, wannan ban ya ga she's a victim, she's a victim. Za a hada baki ne sha kulla maka sharri. Shi yasa cikin kasida na ce sun hada baki da yanar katiya domin su kula shari. Shi suka yin nan, sun hada baki ne suke kulla mata shari.
Eh, brother Fuad, inda sun haɗa baki da niyan yin sharri, duk wanda yake da mummunan abu kan ai mu ba ma tare da shi. Me niyan kulla mummunan sharri, mu ba mu tare da shi. Mu dai abin da muke so a tsaye a kai shine a yi adalci. Kowane ɓangarori na aƙidu a yi adalci, a yi adalci. A yi wa Nafisa, Nafisa kan an riga da an mata, tunda ta riga da ta ba da haƙuri, in ta yi kuskure to an riga da an karɓi wannan haƙurinta. Masu so kuma su je su ba da wai wani cewa za su kai mata hari, ba ma tare da wayannan mutane din. Kuma hukuma ya kamata ta yi maganin duk wani wanda ya ce zai je ɗauki mataki a gidan wannan Nafisa din. Shine, Brother Fuad. Kawai abin da za mu ce kenan. Nafisa da ita Malam Aminu Daurawa da ita wannan Fati Slow, dukansu 'yan adam ne da su ya kuskure. Allah Ubangiji ya gafarta musu kurakuransu da mu gaba ɗaya da kowa da kowa. Kuma mai mugun sharri, mai nufin da wani da sharri, Allah ya canja masa da ya yi abu na alkhairi.
Kana ba kanka wahala.
Kana ba kanka wahala. Wannan addu'an da yake an ga an hada da munafunci, ba a faɗi addu'an nan straight, a sa gaskiya nan, shi a sa tankwa gishiri, komi na, wato addu'an nan ka aje shi clean.
A Brother Fuad, abin da nake so, ba ka son ɓatacce ya shiryu? Ba ka son ɓatacce ya shiryu?
A'a, ni addu'an ina son ka ce Allah ya kare wanda aka zalunce nan cikin wannan sha'anin ga, ita ne Nafisa Ishaq ta yi magana da wani niyya.
Wanda ya kuskure da ka ce kawai, wanda ya kuskure Allah ya yafe masa kurakuransa, abin da ya kamata ka ce kenan ka huta.
Nafisa Ishaq victim ne, ta yi magana da niyya ɗaya, kuka lankwasa magananta, kuka hahada, kuka
Haka shi ma Daurawa ya yi magana da niyya ɗaya ko ya yi kuskure, aka ɗauki kuskuren shi aka yi ta yaɗawa.
Su wa suka ɗauki kuskuren suka yadawa? Ba ka nan Gadon Kaya, Abdallah Gadon Kaya, malami na da ke Kano, kan Qibla FM nan ya zo muke magana da shi.
Ni ban san wancan malamin ba, ban san shi ba.
Kawo ka, an na kawo ka. Abdallah Gadon Kaya nan kan Qibla FM ya ce ko da magana malamin nan in an kawo abin da ka ji cikin wannan da kanshi da aka yanke hukunci. Shi ya faɗi. To yanzu ga ya je ya doki wannan as an excuse, suka je suka lankwasa maganar Sheikh Abdul Jabbar, suka ce ya zage manzon Allah. Yanzu kuma na Aminu Daurawan ga suka ce ya guntu ƙwarai, a je a kawo mai tsawo. Ka manta nan Qibla FM muka ce kaman maganar Sheikh Dr. Abdul Jabbar, a je a kawo mai tsawo nan ka ji, ka fahimci abin da yake nufi. Ashe aka ake yin jiya. Abdallah Gadon Kaya ya ce a ba buƙatar wannan. Yau kun zo kuna wani magana daban. A ji tsoron Allah. Shi Abdallah Gadon Kaya guda gudan ga wannan mutumin, shekarun jiya an same shi yana magana, ya ce wai zamanin ga ana yi wani abin da bai dace ba. Ina ji da kunni na, wa abin da ke cikin ne, sai ka ga malam ya yi karatu na awa 1, 2, sha daddasa maganan shi, a yanke a cire wani minti 1 a yada don a bata mishi suna. Domin a sai na ce subhanallah. Malam Abdallah Gadon Kaya, sai na ce subhanallah, ba shi guda gudan ga da ire su suka ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar wannan abin ba. Na ce mishi ba haka ke yi ba, ya matsa mini ya ce kan shi da yi magana. To amma gashi ya zo yana magana yanzu, wa ana yayyanke karatukan maluma a guntu guntu a yada domin a bata musu suna, a zalunce su. Amma da shi suka yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Ka gani, gaskiya ɗaya ne fa, Brother Ibrahim, in kun yi gaskiyan nan, aikin nan, in ba ku ya ku yi ba dole ba ne, aiki Allah ne, ku bar mu na mun yabi mu. In ba ku ya ku yi ba dole ba ne. Ka fahimta ko?
Brother Fuad, mu muke yin aikin Allah, kuma mu muke so a yi adalci, mu muna tsakiya.
Ji, ji, in kun gaji aikin nan, mu manzo Allah ya bar muna kaya ce mu aiki, kuka zo ka ce kun tanye mu mu yi. Ka gane, kuka ce kun zo ku tanye mu mu yi. To in kun gaji ne ku bar shi, mu mu yi abin mu. Amma ka ku zo kuna dokan magana, kuna yanda kuka ga dama da shi, ku cire minti 1 nan, ku cire 30 seconds nan, ku jujjuye magana, kuna hada ma mutane sharri. Kage bawun Allah Nafisa ta yi magana da zuciya, niyya, ta samu bacin rai, wani saɓani cikin maganar da ta ji ya taba ta, kuka zo ka juya magana, eh, ta taba mahaifin shi, eh, ta zage malamin Daurawa, alhali ba haka ba ne. Sai ki ga muka an ba ku ku yi aikin nan, ku bar mu mun yabe mu. Shine magana na. Kai muna magana ta ƙarshe, mu sallama da mutan duniya.
To, Brother Fuad, magana na da zan yi na ƙarshe shine zan ce, zan sake maimaita cewa mu mabiya, tunda mu dai ba malamai ba ne, mu masu bin malamai ne, muna jin abin da malamai suke faɗa, shine ya zama muna adalci a dukkan abin da muka ji na gaskiya, sai mu dinga aunawa da hankalinmu da kuma abin da maluma ɗin suka faɗa. Ya zama ko da aƙidanmu ya bambanta da mutum, in dai mutum ya faɗi gaskiya, mu ce wannan abin gaskiya ne. Idan wannan abin kuma ko da muna tare da malami aƙidanmu ɗaya da shi, idan ya faɗi ba gaskiya ba, ya zama mun ce wannan abun ba daidai ba ne. To insha Allah yin haka da a samu maslaha a cikin wannan al'amura. Su kuma wato wayanda ya kamata su yi nasiha wa malamai idan sun yi kurakurai, su san irin lafuza da za su dinga yin amfani da shi, da su kansu maluman ma idan suna wa'azi su san irin wato kalamai da za su dinga magana a kai wa jama'a domin su gane wannan wa'azinsu. Akwai kalaman da a al'ada ba sai ka fito ka faɗe shi a bayyane ba, akwai alamomi da za ka yi da jama'a za su gane wannan abu ɗin. To sai ya zama maluma sun kiyaye faɗan wayannan abubuwa domin kar ya dinga jawo cece kuce a cikin al'umma. Muna kira ga jama'a ya zama mun zauna muna wato kallon wannan abu a hankalce, kuma mu dinga yin raddi ga adalci. Mabiya kuma Mu dinga wato wajen ɗaukan fansa, kar mu dinga amfani da kalman kisa, duka da ɗauri da sauransu. Da ƙarshe kuma yana godiya wa kai kanka, Broda Fuad, da wannan tasha naka da kake fito da al'amura fili, jama'a suna ganewa. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, kuma Allah ya bar mu a wannan wato ƙofa na malamai magada annabawa gaba ɗaya, da ni da kai duka da sauran musulmai.
Kai kuma ka shigo wannan ƙofa yanzu. Ah, kai kuma ka shigo wannan ƙofar nan. To, ku zo mu yi, inda ku zo mu yi aikin nan tsakani da Allah, ku zo mu yi aiki nan tare don ku zo mu yi. Amma kuka zo cikin sha'anin da manzo Allah ya bar muna, wanda yake ba zalunci, ba aika mutane a ja buga mata domin ta yi magana, ba aika mutane a cewa za a je a halaka da wani, a kashe wani, babu shi cikin wannan abin da. Inda kuna so ku yi shi clean, non violence, then ku zo mu yi tare. Amma wanda kuke yin wannan abin nan ba aikin manzo Allah ba ne, shi ba haka yayi ba. Yasa ba ku iya kuna cewa kun je ku ba da buga wani, a yi ma wani kaza a batanci, ku zo ku kare kuma ku ce ku ne magadan annabawa. Oh no, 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 ba mu accept wannan abin da mun keep shi 110% right here on Qibla FM. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on, ku access resources mu. Until the next presentation, Brother Ibrahim da mutan duniya, ku stay blessed. Muna ce muku peace.